Baba Suda, Sarkin Labari.
Damuna ta zo, magabartu da dama sun fara shiga halin ni'yasu wajen taruwar ruwa a cikinsu, har kuma su zama sanadiyar faɗawar kabarurruka.
A yau ɗin nan ma da jiya duk mun tashi da wannan matsala ta ramu.
A cewar wani mai ruwa da tsaki a wata makabarta da ke yankin Sheka, abin fa babu daɗi, domin ko ƙasar ma da za su yi ciko idan kabarin ya rufta rasawa suke.
Da za mu iba mu je mu ciccike wannan kabarurruka babu ita.
To malamai magada annabawa fa sun ce kula da makabartun wajibi ne ga kowanne musulmi.
Ya rataya ne akan kowa, ba wasu mutane tsirarai ba.
Za kuma a ji cewa mutane biyu sun rasa rayukansu sakamakon wata balahira da ta faru a jihar Jigawa.
Wannan al'amari ya faru ne a tsakiyar kasuwar Gujungu.
Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Gwamnatin Jihar Kano ta dakatar da dukkanin ayyukan shirin rigakafin zazzaɓin cizon sauro na SMC a faɗin jihar, tare da kafa kwamitin bincike domin duba yadda ake aiwatar da shirin. A hannu guda ma, gwamnatin jihar Kano ta ce ta ware naira miliyan 300 domin tallafawa amaren da za su amfana da shirinta na auren gata da hukumar Hisba za ta gudanar a Juma'ar nan mai zuwa. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar EFCC da ta gaggauta komawa kotu domin janye umarnin da ta samu na dakatar da asusun gwamnatin jihar Osun. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashen labarai.
Daga labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyin da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirin da ya gabata, wanda ya duba kan yadda wasu daga cikin iyaye kan yi wa sarere wajen kula da lafiyar 'ya'yansu, musamman irin wannan lokaci na damuna inda ake ganin yaran na fitowa daga cikin gidaje da zarar ruwan sama ya ɗauke suna shiga ciki suna yin wasa, wanda hakan ka iya haifar musu da cututtuka irin na damuna da ma wanda ake samu sakamakon sanyi, tare da jakada Nasir Khalid Abubakar.
Cikin ra'ayoyin mu fara da saƙon Ɗayyab Tela Ɗangoro da ya ce hakika wasu daga cikin iyayenmu, musamman ma mata, su ne suke da alhakin kulawa da yara, amma sai su bar su su fito suna yin wasa a ruwa, sai a bar mai gida da kashe-kashen kuɗin magani. Jamilu Jelu ya ce eh, gaskiya ko shakka babu iyaye suna taka rawa wajen aikata hakan, amma soyayyar yaran ce take rufe musu ido ko kuwa sakaci ne. Jidda Snacks ta ce haka yake Baba Suda, ya kamata iyaye su ƙara kulawa da 'ya'yansu, kuma uwa ita ce makarantar farko a wajen koyawa yaro. Allah ya ƙara shirya mu, amin. Faruk Musa iya ya ce asalan Baba Suda, tabbas wannan lamarin kan faru, iyaye da kan yi wasarere da 'ya'yansu, ko ni ma shaida ne akan haka. Allah ya sa mu dace. Maman Faruk ta ce ni dai yarana ba sa fitowa har ruwan wajen ma ya ɗauke, ba na bari su fita bare su yi wasa da ruwa. Mu karkare da saƙon Fatima Sa'idu Abdullahi da ta ce Baba Suda, burin yaro ya samu ruwa ko ƙasa ya yi wasa da su, don haka ya zama dole a wannan yanayi na damuna mu riƙa kula da yaranmu.
To da fatan naka yaran hamma da na maƙotanka kukan kawwame su a cikin gida ko da an idar da ruwan. Jigon rahotannin shirin na wannan lokaci zai duba ne kan yadda ake barin makabartu kara zube babu gyaran da ya kamata a ce ana yi masu. Duk da cewar kowa ya san nan ne gidansa na ƙarshe. Wasu makabartan in ka shiga sai ka ga ruwa a kwancin male-male, ga ciyayi sun rufe ko'ina. Wasu makabartun kuwa har shara ma ake zubawa. Wanda bari hakan na faruwa na jawo kabarurrukan na faɗawa. Allah sarki rayuwa. Mai sauro, kai ma na san ganau ne, ba wai jiyo kawai ba. Domin Suda ya ce ko da rantsuwa zai yi ba fa zai kafara ba. Al'umma da dama sun sha gamuwa da irin wannan balahira. Su shiga makabarta su ga ruwa a cikin dattin jum ya kwanta a wasu wuraren. Wasu dai na ganin hakan na faruwa ne sakamakon shakulatin ɓangaro da al'umma suka yi da makabartan da ke yankunansu, Ko kuma waɗanda suke kai mutane su binne idan sun rasu, ko da a ce makabartar ba a kusa da su take ba. Duk da cewar mutanen fa kan shiga makabartar, amma sai ta yi dalili. Dalilin ko shine idan wani ko wata ko wasu suka rasu za a kai su a binne, amma fa ba da zumma su je gyara ko ziyara ba. Kayya, to kowa dai ya san cewar rashin yin gyaran akai-akai shi ke haifar da irin wannan balahira, wacce kai ma fa wata ran za ka je wannan makabarta idan ka rasu domin can ne gidan ƙarshe. To su da ku yace in har haka ne, me zai hana ka gyara gidanka tun kan ka je? Da fari dai ka fara yin abubuwan alkhairi, kamar da yadda aka sani kullum malamai na kwaɗaitarwa a yi abubuwan da suke na alheri domin su ne za a tsinta idan an rasu. To shi ma fa gyaran makabartar yana cikin abubuwan alheri. Kan batun ne jakadan Suda Usman Umar Alhassan ya jiyo mana ta bakin wasu daga cikin al'ummar gari, ciki kuma har da 'yan kwamitin makabartar da ma SA a harkar makabartar.
Sunana Isa Ibrahim Hassan. Nikan yin shiga ciki nike ganin wasu makaburbura waɗanda suka ɗan rumta suna ɗan buƙatan a gyara su. To da yake bani da kayan aiki balle in ce tsaya in gyara, amma duk da haka dai kan yana da kyau a ce makwabta, mutanen anguwa da masu hannu da shuni a sa hannu, a sa dukiya da ƙoƙari.
Isa Wada, SA na makabartar Shekari ga Kuka. Hakika ana samun rufta kabarurruka, dan a yau ɗin nan ma da jiya duk mun tashi da wannan matsala ta ramuka. A yanzu akwai kofofi ma wanda kasan mu da aka kawo ta kare. Sai da haka muna roƙon gwamnati ko masu hannu da shuni da su taimaka mana da ƙasa wacce za mu dinga cike kabari in ya rubuta.
Na ga ciyayi su to me kake gani shi yake janyo wannan rurruftawar kaburburan ki?
Da yawan ciyayin da yake ciki da kuma hanyoyin ruwa, yawanci ka san mutane kowa wasu ba so suke in ka umarci a zo a taimaka a makabartar wani ya saki aikinsa ito ba.
Sunana Jamilu Sa'idu. Ai yanzu ne ma da wannan damunar ta faɗi muke cikin matsaloli. Dan a yanzu wannan magana da nake ma, wallahi ga kabarurruka nan wanda sun fi guda 20 sun rurrufta. A yanzu haka a wannan magana da muke da kai, daidai da ƙasar da za mu iba mu je mu ciccike wannan kabarurruka babu ita. Wanda muna ta kira ga al'umma, musamman wanda aka wa rasuwa, in sun kawo gawa muna ta kira a gare su, muna riko a gare su, muna kuma gaya musu cewa lalle lalle fa a kawo mana ɗauki.
Awwal Tasai shi ne shugaban masu aikin makabartar Gwale 'yan Hais, ya ce tabbas akwai buƙatar al'umma su dinga ba da tasu gudunmuwar wajen gyaran makabartun, duk da cewa su makabartar da suke kula ta Gwale akwai sauƙin faruwar waɗannan abubuwa musamman a wannan shekara saɓanin shekarun baya.
Lokacin damuna ya yi, abin da ya fi illa a cikin makabartu yawanci gaskiya zubar da shara sannan da magudanan ruwa. Su ne suke jawa kabarurruka gaskiya suke rubtawa. Shara an yi ruwa riƙe ruwa take. In an zo an zubar da shara, ita wannan shara tana fada cikin kwata, in ta zo cikin kwata ruwa baya samun hanyar da zai, dole sai dai ya hauro ta sama. In ya hauro ta sama shine yake shiga cikin kabarurruka yake rurrubta mana kabarurruka. Mu dai wannan shekarar makabarta mu gaskiya alhamdulillah ba mu samu wannan fada ba, saboda wannan shekarar ciyaman ya zo ya yi ƙoƙari ya yi kwalabati wajen guda uku, katangan ma ya ƙara mata tsayi. Mu yanzu korafin mu wata bola a can ƙarshen makabarta ita ce tafi damu mu yanzu, sai wannan ita kuma ta tsakiya wacce kana tsallaka kwata.
Iyayen ƙasa na cikin waɗanda ke yin ruwa da makarbiya wajen an gyara makabartun. To shin ko har yanzu suna nan akan wannan baka nasu, kuma me suke yi? Don jin yadda lamarin yake a yanzu, jakadan Suda Adam Abubakar Inda Lahi ya tuntuɓi da gafin Sharɗa Alhaji Ilyasu Ma'azu.
Duk shekara insha Allah mutanen unguwa da sauran masu son su taimaka sukan ba da tifofin ƙasa birji a zuwa a yi ciko a zuzzuba, kuma idan ciyawa ma ta yi wannan ana ƙoƙari ana ɗan nomewa ko kuma a yi feshi. Wannan karan ma mun yi tanadi insha Allah na samun ƙasa wadda za a cike ramuka idan an samu, amma kuma ya zuwa yanzu dai gaskiya ba mu samu wani labari na kabari ya burma ko ruwa ya ci ba, amma duk da haka ba za mu fasa tanadi saboda gashi damunar ta kan kama, alhamdulillah.
Don jin yadda ya kamata a ce ana yi wa makabartar a mahanga ta addinin Musulunci, Jakadiya Khadija Shehu Abdullahi ta yi taɓin alli da ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci a nan Kano, Ahmad Ibrahim da ke garin Kureken Sani, wanda ya ci ai wajibi ne kowane musulmi ya ba da kulawarsa ga makabartar.
Makabarta gidan kowa ne, kamar inda Hausawa ma haka suke cewa, kuma kula da ita ya rataye ne akan kowa, ba wasu mutane tsirarai ba. A musulunci wajibi ne akan kowa, domin Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Baka sani ba gobe me zaka yi, baka sani ba kuma a ina zaka rasu. Ta mutuwa ba kwankwasa ƙofa take ta ce ga nan na taho ba. Saboda haka kula da makabarta akan kowa yake a musulunci.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da Lafiyam Kano, har ma zakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyin naku da tsakuru.
To mu fara karanto ra'ayin naku da ra'ayin Ɗahiru Abubakar Barkum da ya ce su da mutunta makabarta na daga cikin mutunta mamata. Ya kamata gwamnati da al'umma su haɗa hannu wajen gyara magudanan ruwa, gina katanga inda ya dace da kuma kula da makabartu kafin damina ta tsananta. Roki Laki ta ce wallahi Baba Suda, Allah ya ba mu ikon taimakawa. Dan Hajiya Kwanar Sumail ya ce a gaskiya idan damuna ta zo sau da yawa kabarurruka hakan tana faruwa, ya kuma kamata al'umma a dinga kula da makabartu kafin damuna ta zo. Maryam Ɗanliti kika ce akwai abin tausayi sosai a ce makabartu suna rubtawa, yana da kyau duk wani makocin makabarta ya dinga ƙoƙari wajen gyara magudanar ruwa da ke daura da makabartar, domin makabarta gidan kowa ce. Allah ya ji kan waɗanda suka rasu, amin. Hussein Ali Pass yan kusa ya ce Baba su da mu dai ana iya ƙoƙari wajen ganin magance hakan, Allah ka sa mu cika da imani, to amin. Mu dakata da karanto ra'ayin da ra'ayin Zardin Lawan Magasawa da ya fara a cikin kuka da cewa kayi sara kan gaba Baba Suda, wallahi makabartar garin yanzu haka mata ta so lalacewa. Muna kira ga shugaban karamar hukumar ta Madobi da ma dukkanin mahukunta don Allah a kawo mana ɗauki domin makabarta gidan kowa ne. Allah ya sa kiran ka je inda ake buƙata.
An gai da Abdulkadir. Yanzu kuma shirin namu zai leƙa maƙociyar jihar Kano, wato Jigawa tarin Allah, inda rundunar Civil Defense a jihar ta bakin mai magana da yawunsu ASC Badaruddin Tijjani Mahmud ta bayyana cewa sun yi tur da Allah wadai da wata balahira ta faru a ƙaramar hukumar Taura da ke jihar ta Jigawa, har ma kuma ya sanadiyar rasa rayukan mutane guda biyu. Ga Badaru.
Wannan al'amari ya faru ne a tsakiyar kasuwar ta Gujungu da ke ƙaramar hukumar Taura. Haka kuma ta sake jaddada ƙudurinta na ci gaba da tabbatar da zaman lafiya, doka da oda a faɗin jihar Jigawa. Lamarin na farko ya faru ne da misalin ƙarfe 7 na yamma bayan wata takaddama da ta ɓarke tsakanin wani soja mai suna Nura Bashir da wani matashi mai suna Biniya Alhaji Ibrahim. A yayin rikicin, marigayin ya samu raunin suka a wuya, inda aka garzaya da shi zuwa babban asibitin Gagarawa domin ceto rayuwarsa. Sai dai daga bisani likitoci suka tabbatar da rasuwarsa yayin da yake karɓar magani. Haka zalika, wani rikici ya sake barkewa a wannan kasuwa ta Gujungu bayan wata saɓani tsakanin wasu matasa da wani bawan Allah mai suna Muhammad mai shekaru 45. A yayin rikicin, marigayin ya samu mummunan raunuka da suka a kai da wuya. Nan take aka garzaya da shi zuwa babban asibitin Gagarawa, amma daga bisani sai rai ya yi halinsa. Hukumar tamu tana sake tabbatar da aniyarta na ci gaba da kare muhimman kadarorin ƙasa da ababen more rayuwa da kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu, tare da tabbatar da zaman lafiya da tsaro ga ɗaukacin al'ummar jihar Jigawa.
To da fatan al'umma za a dinga kai zuciya nesa don gudun abin da ka je su. Allah kyauta. Da haka ne kuma za mu tafi ga fannin mu na tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
A wannan makon fannin namu na Tabɗijem ya yi duba da akan kalmar nan ta ruzu. Don hakan ne fannin namu ya zaga cikin al'umman dan jin komai ake nufi.
Gaskiya wannan tambayar ban da
Ban taɓa jin kalmar ba gaskiya.
Gaskiya ban sani ba, zan iya kwatanta ta da wani abu batun da ban da sani a kanta.
Wallahi ban sani ba.
To, ruzu ban sani ba.
Kalmar ruzu tana nufin ka dakatar da ci, ka dakatar da sha.
Kalmar ruzu tana nufin abu babba, ƙatoto.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, malami ne a sashen koyar da Hausa na Jami'ar Northwest da ke nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani.
Ruzu dai yana ɗaya daga cikin kayayyakin da ake amfani da shi wajen adana waɗansu abubuwa a bahaushiyar al'ada. Sannan kuma ruzu nan ana yin sa da kaba, sannan kuma yana da ɗan tsayi. A lokacin da misali da mafarauci ya tafi neman farautarsa ya samo dabba ko ya samo tsuntsu ko ya samo wani abu dai, a cikin wannan ruzun yake sakawa. A taƙaice dai wata jiga ce doguwa wadda take tana da muriƙa, ana saka ta a wuya, sannan kuma ana sa kayayyakin abin da aka farauto, wala ala farauta ko kuloto ko dai wani abu daban.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Da haka ne za mu garkare shirin namu na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zasu. Tijjana da me sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora. Hussein Suleiman Ɗanladi da taimakon Abdulkadir Muhammad Tukuntawa suka sarrafa na'ura tare da sada da ku. Ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.